Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Juma'a, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2024, muna tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya. Kuma za mu tattauna da Ɓamɓarewa ne akan wasan da ya saka ranar Ladi, wato tsakanin Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa uban fada, da Manu Shagon Garkon Cindo, ɗan uwa ga Garba Taka Lafiya marigayi, da kuma dambe tsakanin Sha'aban daga ɓangaren kudu da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmada. Wannan wasa wasa ne wanda zai ɗau hankali, tunda wasa ne wanda za mu ce an daɗe ba a irinsa ba tsakanin Manu da kuma Ramadan Garba Ramadan, tun damben da suka fafata na mota a Kano kusan shekara ɗaya. To wannan dambe gashi za a yi shi wannan Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. To za mu ji daga bakin Idris Ɓamɓarewa yayi shirya wasan, kuma wasan na nawa ne. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure namu.
A barka da Ali Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, ga dambe ka shirya tsakanin Manu Shagon Garkon Cindo daga ɓangaren Gurmada da kuma Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa uban fada na ɓangaren Arewa, da kuma Garkon Kurma daga ɓangaren Gurmada da kuma wato Sha'aban daga ɓangaren kudu. Ya wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo a game da wannan wasa da ka haɗa ranar Ladi a wannan gidan dambe naka?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ko da yaushe dai muna muku bayani, sunana Idris Umar, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma sarkin bariki na Nasarawa State, kuma sarkin yaƙin mai girma injiniya AS Sule. Zan yi amfani da wannan dama saboda a yau ɗin nan na fito zan gaya muku wasan da za a gabatar idan Allah ya kai mu a ranar Lahadi wannan sati kenan. A dambe na farko, damben da za a fara shine Garkuwan Kurma da shi da Shaban, damben naira ɗaya naira 200,000. Sai kuma dambe na biyu wanda ya ɗauki hankali, dambe kuma mai zafi, shine damben Ramadan Garba Ramadan da shi da Manu Garkuwan Cindo. A wannan damben dama an yi ta a Kano, dambe ne mai zafi wanda aka yi na gasan mota, wanda aka ringa yin damben aka yi ta maimaitawa, wanda a dagyar daga baya aka zo aka yi damben. A yanzu ba a taɓa yin wannan dambe a Maraba ba, za a yi shi wannan Lahadi in masha Allah. Shi yasa ma na sa wannan kuɗi. Dambe ne za a yi a Maraba, dambe ne na ɗaya naira ɗaya naira 600,000, saboda muna son mu inganta wannan wasa, mu kama ta ci gaba a nan Nasarawa State. Dama kuma ita Nasarawa State ita ne babbar cibiya ta raya al'adun gargajiya ta harkan dambe. Muna son mu ɗaga wannan jiha da wannan harkan wasanni in masha Allah. Sannan zan yi amfani da wannan dama zan yi ta'aziyya ma mai girma gwamnan mu injiniya A Sule, wanda jiya ya rasa dan uwansa a garin Wamba, wanda ya rasu a garin Jos, amma an yi jana'izar shi a garin Wamba. Ina mika saƙon ta'aziyya, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai, Allah sa ya huta.
Na Ɓamɓarewa, dambe tsakanin Manu Shagon Garkon Cindo da Ramadan Garba Ramadan, dambe ne na naira dubu nawa ko na miliyan nawa?
Damben naira ɗaya naira 300,000 za a yi.
Na'am.
Sai kuma damben Sha'aban da shi da Garkuwar Kurma, shi ma naira 200,000. To damben Ramadan da Manu dambe ne na gaba, dama dambe ne mai zafi.
Gaba amma ta dambe.
Gaba amma ta dambe. Wanda ina tabbatar muku wannan dambe duk duniya tana jiran wannan damben. Kuma duk wani wanda Allah ya bashi ikon zuwa, ka zo kalli wannan damben, za ka sha mamaki, saboda za a yi wasa wanda zai ba da mamaki sosai.
Ka sa dambe tsakanin Manu da Ramadan, dambe na naira 300,000. Ka sa Garkuwan Kurma da Sha'aban, dambe na naira 200,000, dambe naira 500,000 kenan. Kuma ka ga yan kallo naira 600,000. Ina dubu ɗari ta makale?
Inda ta makale shine damben Kaddara da shi da Autan na Aisha.
To shi ma dambe na naira 100,000 kenan.
100,000.
Ya zama jimillar kuɗi naira 600,000.
600,000.
To Ɓamɓarewa, wannan wasa wasa ne za mu iya cewa kamar yadda na gaya maka na Ramadan Garba Ramadan da uban fada da kuma shi ma Shagon Garkon Cindo daga ɓangaren Gurmada, dambe ne naira 300,000. Ya kake so damben ya kasance a ga masu kallo?
Abin da nake so dambe ya kasance, dama a yi kisa. Ai duk wanda zai sa kuɗin shi a ce wani ya buge wani, shine da Manu da shi Ramadan duka namu ne. Ne ƙungiya ne, kowa nawa ne. Fatan mu wani ya faɗi, saboda shine ci gaban wasan.
Kuma ina kira ga masoya, akwai wani bawan Allah daga Gwagwalada mai zinari ko?
Alhaji Aliyu mai zinari Gwagwalada.
Alhaji Alhaji Aliyu mai zinari, ina mai godiya, ina mai farin ciki da gudumawa da yake ba 'yan dambe da kungiyoyi da makaɗa. Muna mai fatan Allah ya kara mai ɗaukaka da sauransu.
Amin amin.
Da kuma shi Alhaji kowa da kowa, muna miƙa mai godiya da abubuwan da yake yi. Muna ganin saƙonni da yake tura ta hannun Musbahu Kano. Muna godiya wanda ake ba 'yan dambe da kungiyoyi da makaɗa da sauransu. Muna farin ciki da wannan abin don muna son mutane irin su wanda za su ringa tallafawa 'yan dambe saboda wasan ta haɓaka.
Wanda shi ƙungiya ya zama ba shi kaɗai yake ɗauka
Yawa, ya zama to ƙungiya yana samun shi ma sauƙi, saboda ɗaukan ɗawainiyar dambe tana da wahala. Za a ga gidan dambe ya cika, amma idan aka zo aka fara raba kuɗin sai ka raina kanka, saboda abu ne ba na mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum 10 ba, ba mutum 5 ba, ba mutum 50 ba ma. Wanda suke cin abinci a wannan harkar suna da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna miƙa godiya da wanda suke mana alheri da kuɗinsu da wanda suke mana addu'o'i, muna musu godiya, muna musu godiya. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara mana ci gaba da kwanciyar hankali. Kuma Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya.
Ɓamɓarewa, dalilin da na Tambaye ka cewa ya kake so damben ya kasance shine akwai wasu ƙungiyoyi, ko in ce wata gasar in an sa ana cewa damba sai ta faɗi. To wannan damben kana so sai ta faɗi ne, in bata faɗi za a dawo da yamma, ko kuma a'a in suka yi turmi uku ko turmi huɗu ko turmi shida za a raba in damben? Ka san ita faɗuwa ga dambe zuwa take.
Aliyu, damban nan idan ba a faɗi ba za a dawo da yamma. Saboda mun gane cewa ɗagawa da muke yi shi yasa ma 'yan damban suke damun dama ga mutum yana ba ɗan uwan shi lamuni ko kuma ya soko soko da wasan. Idan wasa ba ta yi kisa ba, da yamma za a ƙara maimaitawa.
Haka ne.
Saboda kisan muke so, shine gaskiyar magana. Sannan ko da wasan nan ta yi kisa, akwai damben da muka sa wa Ramadan na ₦106,000 bago alkansala da yamma.
Kuma Da a ranar.
Da yamma kuma za a yi. Duk a ranar Lahadi din. Saboda ci gaban wasan muke so, ci gaban wasan muke so.
Haka ne. Ɓamɓarewa, wannan wasa za mu iya cewa wasa ne wanda na dambe, al'ada ce ta Bahaushe, kuma na san ko da wani lokaci za ku so a ce gwamnati ta shigo wannan harka domin ta ga ta tallafa. Za ga kowane wasanni, ɓangaren ƙwallo, ɓangaren wasu wasanni dai, za ka ga gwamnati tana shigowa ka'in da na'in domin ta sa ƙarfinta, ta sa dukiyarta a ciki. Wannan wasa na damben gargajiya, kuna so ko kuma wani kira za ku yi ga gwamnati domin ta shigo ta sa ƙarfinta da kuma dukiyarta a cikin wannan?
Muna kira ga gwamnati ta tallafa mana, ta sa hannu saboda mu samu ci gaba. Kuma alhamdulillah, duk da suna ƙoƙari, suna dan ba da wani dan taimako da sauransu, amma su sa hannu saboda ci gaban wasan. Saboda kaga yanzu ai akwai wasan da za mu yi na gwamnati din idan Allah ya kai mu ranar 14 ga watan August. Akwai wasan da za mu yi a nan Abuja, wanda kuma duk wani gwamna an riga an tura mishi Takarda akan wannan wasa.
takarda.
Kuma alhamdulillah, jihar Nasarawa tana da jaruman 'yan wasa. Mun ware 'yan wasan mu guda biyar, da mai nauyin 55, da mai nauyin 65, da mai nauyin 75, da mai nauyin 80, da mai nauyin 100. Muna da su wanda za mu yi wannan wasan Allah da kuma jihar Nasarawa ita ne za ta zo da wannan gold medal din, kuma za mu zo da kofi na wannan wasan. Muna kira ga jama'ar jihar Nasarawa da kuma Najeriya gaba ɗaya su taya mu addu'a. In Allah da 14 ga wannan watan August din za a yi wannan wasa a cikin garin Abuja, kuma za ka sha mamaki.
Ɓamɓarewa, wani kira za ka yi ga waɗannan 'yan wasa? Ka san dambe ana cewa dambe ba faɗa ba ce. Wasa ne wanda idan 'yan wasan sun gama wasa, kudu, arewa da gurma, za ka je ka tsince su a waje suna fira, ko da sun yi wani hayaniya a cikin fili, za ka je ka tsince su a waje kuma sun zama abokan juna, suna wasa da dariya. Duk wata gabar ga a cikin fili ne kawai. To wani kira za ka yi ga waɗannan 'yan wasa huɗu ko in ce biyar, Ramadan da Manu da kuma Garkuwan Kurma da Sha'aban da kuma Kaddara da Autan Aisha, wani kira za ka yi gare su domin duk wanda kaddara ta zo masa da faɗuwa ya ɗauki kaddara din?
Alhamdulillah, wai wasa ma ta canza yanzu. Akwai wani bawan Allah wanda ke ba mu gudumawa a nan wurin kamar wasai soja da shi kuma Alhaji Muhammadu Zurmi. A alherin da suke wa 'yan dambe, su ba kudu, su ba gurmaɗa, su ba arewa, wannan ma yana kawo ɗan dambe jin daɗi da kwanciyar hankali da sauransu. Saboda in ba wannan ai in ba kudu ba arewa, in ba arewa ba kudu.
Gaskiya ne.
Sannan ba gurmaɗa da wa za a yi dambe? Kaga dukkan su dai kowa yana amfani da kowa. Saboda haka ya kamata su haɗa kai su zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya. Kuma alhamdulillah, 'yan damben nan sun waye yanzu, sun waye yanzu, kowa ya san lalle wannan damben ta zama business. Saboda haka ba wani abu wanda zai abin nan.
Kuma su masu alherin suna yi wa kowane gefe.
Kudu, arewa da
Yawa, da kudu da arewa da gurma da duka suna yi. Sannan dambe ce fa wanda za a yi wannan satin fa, dambe ne wanda ba taɓa yin irin shi ba, Aliyu, a wannan gida. Amma sha Allahu dai wannan wasa fatan mu dai a yi ta lafiya a tashi lafiya.
Mun ga ɓamɓarewa, ga gida nan ma ya gyaru, ga fulo nan ma an yi wajen damban daban, kamar waje na wrestling. Zuwa Ladi za a ce za a yi wannan wasa a wannan waje din ko kuwa?
A wannan wurin Allah da yau ma za a yi dambe akai. Yau Juma'a za a yi dambe akai, gobe Asabar za a yi, ran Ladi akan shi za a yi dambe. Abin da ya sa muka yi wannan abin, mutane su gane ba ma son lokacin da aka yi kisa mutane su rugo da gudu su shiga fili. Sauran ƙasashe suna nuna mana lallai abin bai yi ba. In za ka yi murna, ka yi murna a inda kake, ko ba ka ba ne ba. Sannan ba zai yiwu ba in dai ba kai damban za ka yi ba, da kai daga kai sai alƙalin wasa, ku ne kawai a tsakiyar fili. In ba damban za ka yi ba, bai kamata a ce ka shiga fili ba. Shine ci gaban wasan.
Gaskiya ne.
To wannan idea din da suka zo, akwai mutane da suka tambaye ni, shin wani injiniya ne ya zo ya sara min wannan ba? Ni da kaina na sara, saboda shi ko da yaushe tunanin ɗan adam ya kamata ya ringa yin abin da zai zama to mai ci gaba.
Akare. To Idris Ɓamɓarewa, za mu iya cewa gobe, wato ranar Ladi kenan, kada ɗan kallo ya bari a bashi labari, dan ba ne tsakanin Garkuwan Kurma da Sha'aban, dan na ₦200,000, sai Ramadan Garba Ramadan da Manu Shagon Garkuwan Cindo, dan na ₦300,000, sai Kaddar Autan Ɗan Bunza, yaron da yake tasowa yanzu, da kuma Autan na Aisha, dan na ₦100,000. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.